Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako kashi na uku, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake miƙa godiyata ta musamman a gare ku. Sakamakon goyon baya 100% da kuka nuna mana a kan wannan labarin. Mun gode sosai da sosai, Allah ya bar zumunci. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Suhan zabga sauri kawai take yi ba don komai ba, don kar mahaifinta ya riski wannan asusun da take ajiyewa. Domin sauran kwana 3 ya rage ta biya kuɗin makaranta. Cikin wani ɗan ramin ɓera ne ta samu ta jefa gwangwanin ta rufe. Duk da wannan yanayin da suke ciki na talauci, ba ta fasa zuwa makaranta da kuma nema ma kanta mafita ba. Haka take yin aikin bauta kala-kala wajaje daban-daban. Sai dai a yanzu haka a wani Royal Restaurant ne take aiki. Ita da babbar ƙawarta Zubi, wacce ita kaɗai ce ta san irin halin ƙuncin rayuwa da take fuskanta a wajen mahaifinta. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Tana isowa gida tun daga ƙofa ta soma ganin ko'ina a watse, kamar yadda ta kintsa su sabba kafin ta fice. Nan ne ƙirjinta ya buga, tana daɗa shiga tana dube-dube. Gani ta yi ga can gwangwanin tarin nata na asusu a cikin kwandon shara, an tsaga shi rabi kamar da zarto aka yanka shi. Daga tsakar gida kuma Baba ne a zaune ya baje kan tabarma da kwalbar lemo da kuma nama balangu yana kan ɗibga. Hakan ya sa ta ɗaura hannu a kai cikin firgici take. Wasu zafafan hawayen ƙunci suka fara tiltilowa idonta. Suhan ya ɗago jajayen idonsa ya faɗa cike da naman da yake tauna a jikinsa ya ce, "Zo nan ki ci nama 'yar baba." Baki na ɓari ta ce, "Baba, kuɗina." A sanyaye ta zube gwiwa gabansa, shi kuwa bai ce uffam ba. Nan wani kukan takaici ya kubce mata. "Me na yi maka ne baba? Sau nawa za mu yi ta maimaita hakan da kai? Yau fa kwana 3 ya rage min, zan samu a ina zan sake samun kuɗin da zan biya na jarabawa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana yi abin na daɗa shigarta. Ta faɗa ƙasa tana ta birgima tana kuka. Shiru yayi yana kallon ta sai da ya gama ci ya nak ya gyatsa sannan ya tashi ya shiga ɗaki a zafafe. Bata ankara ba. Ta ji ana zuba mata bulala. Nan ne ta fara birgima sosai ta shiga wani sabon kuka mai ɗauke da tashin hankali tana zaga cikin gidan. "Na cinye kuɗinki don uwarki, 'yar banza, yarinya kawai mara tausayi. Yau tun da ni na haife ki ba wasu ba, duk abin da na ga dama zan yi da kuɗinki. Makaranta kuma ka ji maganar banza maganar wofi, da can ni ne na sa ki a makaranta? Wato nan kina nan kina tara kuɗi ni kuma sai na mutu da yunwa ko? Kin ajiye kuɗi a aikin banza. Ashe ba ki da imani Suhan. Kaico, na yi nadamar auren mahaifiyarki. Ga shi yanzu wannan jinin nata na rashin hali ga shi nan yana bin ki." Suhan ta duƙufa wajen sai kuka take ta kasa magana.
Za ki min shiru ne ko sai na ɗauko belt na ci ubanki yadda ya kamata? Suhan ta ci gaba da shashsheka, wannan shi ne karo na farko a ranta da take jin ta kai maƙura da halin mahaifinta. A lokacin zuciyanta ya riga da ya karaya, ta rasa ma me za ta yi. Ko ma me za ta yi, mahaifinta ya mata mummunan illa a rayuwa, don ba shakka ya jawo mata asara. Don dama da ta samu ta yi karatu kenan. A tunaninta ko da a ce ta bari sai shekara mai zuwa za ta biya, a ina za ta sake tara kuɗin? Allah ka saka ka haskaka zuciyata yanzu ko na ji ɗan sanyi. Cikin kuka mai cin rai ta durƙusar da kanta take cewa, ni gaba ɗaya kaina ya ƙulle, ya Allah kana ganina, ba ni da wani dabara ko wayo, kukana na kawo wajenka. Ka sada ni ka saka mini da alkhairi a cikin wannan lamari. Shi kam yana jin ta abin cikin wani irin yanayi, wato ta kawo kuka wajen Ubangijinta. Sai kawai ya fice abinsa. Kuka sosai Suhan ta ci, daga baya da kanta ta rarrashi kanta har ta samu ta yi bacci. Sai da safe ta fito cikin shirin ta tsaf na riga royal blue da wando golden color, amma light ne sosai na uniform mai ɗauke da logon Royal Restaurant a gaba. Nan ta zura hijabinta dogo har ƙasa tun na islamiyyanta ta fito. Ganin ba kowa tsakar gidan ya sa ta daure ta shiga ɗakin baba, nan ma ba kowa sai ta kinsa ɗakin fes kamar yadda ta saba. A nan ne ma ta samu wani ragowar sauran Fanta da biredi wanda ta tabbata da kuɗinta aka siya. Da ta kammala kimtsa ko'ina ne sai ta ɗauki sauran biredin ta samu ta yi karin kumallo da shi. Lokacin wajen ƙarfe 7:20 na safe. Asibiti ta fara zuwa, ₦100 da ke jikinta shi ta riƙo in case Umma za ta buƙaci ta ci wani abin. Don dama fruit kawai take iya ci sosai. A asibitin ma ba laifi suna samun taimakon abin sawa a bakin salati daga wajen mutanen haka masu jinya. Umma mace ce mai kawaici da zafin nama, Allah ya ba ta haƙuri sosai a rayuwa. Ita 'yar asalin jihar Yola ce, iyayenta suka yi mata aure da baban Suhan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran binciken halinsa ba. A lokacin shi kuma yana ji da kuɗin aikinsa, sai ya rufe musu ido aka ba shi Umman Suhan ya aura. Daga nan ya tafi da ita Legas yana galla mata azaba ba wanda ta sani kuma a can. Sannan in ta yi yunƙurin kai ƙara gida sai ya yi mata bita da ƙulli, a nan shi zai riga ta kiran mahaifinta ya juya kan maganar ya mayar kanta. Haka rayuwarsu ya kasance, za a daki Umman Suhan sannan kuma a hana ta kuka. Ƙarshe ma da ya ritaya ɗin suka dawo Kaduna da zama, a nan ma wulaƙancin ya yi yawa sosai sai ta gudu abinta. Amma daga baya mahaifinta da mahaifiyarta suka buga ƙasa suka ce za su tsine mata in har ba ta koma gidan baban Suhan ba. Haka Umma ta yi ta zaman ƙunci da baƙin ciki, domin kuwa iyayenta ba su kula da ita da hankalinsu, amma suke jefa ta cikin wannan yanayin a halin da take ciki. A kullum wajensu komai ba ta yi daidai ba ne, shi kuma sai ya samu dama hakan ya dinga munafuntarsu sosai, alhalin yana can yana azabtar da 'yarsu. Lokaci yanzu ya ja har ta saba, duk da ma ciwon limoniya da ciwon kansa na jini da take fama da shi. Gaba ɗaya rayuwarta cikin rashin lafiya yanzu take. Haka take ƙoƙarin zama da 'yarta guda ɗaya wato Suhan. Suna mugun son juna ita da 'yarta. Ta kasance kamar wata babbar ƙawa a wajenta. Suhan ta shigo asibitin fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Ina kwananku, Ya masu jiki? Duk suka amsa da lafiya lau alhamdulillah. Mutanen ɗakin suka amsa. Allah ya ba mu lafiya ta ƙarashe fuska babu yabo babu fallasa. Suka amsa tare da sa mata albarka. Ina Umma na? Ta tambayi wacce gadonta ke na kusa da su. Kan ta amsa sai ga Umma nan ta fito daga toilet. Jikinta ya yi ƙarfi sosai kamar a mafarki. Bakinta ya kasa rufuwa, masha Allah ta faɗa. Idonta a buɗe tana kan Umma tana mamaki. Ba Umma ba ce ke magana sama-sama jiya kamar za ta mutu, ta ce a ranta. Oh, na kasa yarda. Suhan ta kasa ɓoye farin cikin da take ciki a yanzu haka. Wanda ta sake Umma wanda ke sake murmushi ganin yadda Suhan ta birkice da murnar ganinta a haka. Ke dai ba a raba ki da shirme Suhan, murnar kuma duk ta miye haka. Farin ciki na na ganki a haka mana har abada Umma. Cikin faɗaɗa murmushi ta faɗa tana dubanta. Umma ta ɗan rungume ta suka dawo kan gadon ta ce, in dan ke ce Suhan, na miki alƙawari insha Allahu zan ci gaba da zama kamar haka. Ai ba mu muka yi kanmu ba, Allah ne mana, to ta ya zan miki wannan alƙawari? Kowa ƙaddararsa tana gun Allah. Suhan ta girgiza kai cikin yadda da maganar mahaifiyar tata. Ita ma kallonta take tana murmushi, ganinta a yunifom ɗin ya sa ta katsewa. Suhan, har kina nufin har kin je makaranta kin biya registration ɗin ne? Shi ne ba za ki faɗa ummanki ba ta taya ki murna? A nan murmushin kan fuskar Suhan ya fara ɓata, tana durƙusar da kanta ƙasa saboda mahaifiyarta ita ce gaba ɗaya rauninta a rayuwa, kuma ba ta iya ɓoye mata sirrin zuciyarta. Tuna abin da ya sa ta jin wani mummunan baƙin ciki, nan take hawaye ya fito daga idanunta kamar dama jira suke. Hankali tashe Umma ta lumshe ido kusan na 'yan mintuna, sannan ta dawo ta shiga rarrashin ta, yi shiru 'yata, yi shiru abinki, ba sai ma kin faɗa min ba Suhan, ki shiru. Ki sa a ranki za ki yi registration hakan cikin lokaci, in dai har za ki yi ƙaddararki Allah zai kawo mana mafita insha Allahu. Suhan kan ba ta ce komai ba sai kuka take abinta tana shashsheka a gaban Umma, hankali kanta a ƙasa. Oh Allah, na gode maka. Na san cewa ya sake cinye mata kuɗinta ne, Allah kuma ba zai bar shi ba, cikin zuciyarta take rayawa. Ya biya ɗaura miki nauyin haƙƙinsa, ki yi naki ki yi nashi, ga ni a nan. Duk dan kafaɗarki amma baya gani. Ba zan ce komai ba saboda sakayya na ga wanda yake ji kuma yake gani. Haka Umma ta dawo daga duniyar tunani ta rarrashi zuciyar Suhan, ta daɗa nasihohi a kan ta ɗauka wannan shi ne mafi alkhairi a wajen rayuwarta. Saboda a yanzu ko ta ce ma za ta sake taro lokaci ya riga ya ƙure, yau kwana 2 ya rage a yi musu rajista. Suhan, tashi ki je, kin ga 8 ya kusa, ni zan karɓi sallama daga wajen likita sai ki same ni a gida. Ta share hawaye da kyau ta ce, to Umma, ki kula da kanki, sai na dawo. Suka mayar wa juna murmushi, Suhan ta nufi wajen aikinta wato Royal Restaurant. Tun daga shigowarta Madam Bola ke binta da wasu mugayen kallo. Wai shin ba na hana shigowa da hijabi shagona ba? Wannan yarinyar wato dai wasa take da ni ko? Ta taho a fusace. Ta bi bayan Suhan da ke saurin zamewa ta isa inda suke aje jakarsu. Tana kaiwa kan tebur ta ji an kanannaɗe ta da hijabin, an kuma matse ta cikin tsawa ake mata faɗa. Kicin kicin ta shiga yi don azabar damƙa da wanda ake mata. Ana neman cin ƙarfinta Madam Bola ta ce, "Na gaji da wannan Suhan, sau nawa zan gaya miki cewa ba a samun wannan a kan yunifom? Maza maza yanzun nan ki cire shi, Nan take ta faɗa da ƙarfi. A firgice Suhan ta zare hijabin tana saita numfashinta, duk ta gigice. "Sorry madam, ki yi haƙuri. Ki rufe min wannan bakin naki," Madam Bola ta katse ta da tsawa. "Kullum magana ki ɗaya, ni na gaji da jin ki kina ce min ki yi haƙuri. Me a wannan jikin naki da kike ɓoyewa? So nawa Suhan?" Nan ne ta kira sunan Suhan sau uku. "So nawa na kirawo ki?" Idonta tsuru-tsuru ta ce, "So uku ma. Wannan to shi ne na ƙarshe, na gaji. Ke ma kin sani sarai. Na gaji da wannan abin naki. Ko ba kya son kwastomominmu su dinga zuwa ne?" Ta ɗan ja kunnen Suhan ta ce, "Ya kamata ki ji ni da kyau. Wannan shi ne warning na ƙarshe da nake. Kar na sake ganin ki da hijab, za ki bar aikin ki daga nan wajen. Kin ji ni sosai?" Ta ce, "Eh ma, na ji ki," tana kaɗa kai a ladabce. "Oya maza ki je ki ɗauko ki kama aikinki." Madam Bola ta yi mata nuni da hanyar waje. Sumsum Suhan ta raɓe jikin Madam Bola ta yi waje. Tana fita ta tadda Zubi wacce ke maida mata murmushi na tsokana. Suhan ko zama ba ta yi ba bare su gaisa, nan aka soma ba ta oda tana kai kawo a wajen. Yunifom ɗin ya yi mata kyau sosai, in ta sa gaba ɗaya ba ta kama da mai kawo abinci ba, sai ta yi kama da wata irin kyakkyawar budurwar nan. Ga yanayin jikinta mai kyau, ga kyawun fuska. Ga shi dama kayan da suke sawa dark blue ne wanda ya daɗa haska fatarta mai kama da ta Larabawa. Ko da yaushe haka take fitowa cikin kyau. Bari ma hular baya zama a kanta saboda gashin kanta bai bari hular ya zauna. Hakan take fitowa sosai da kyau a batta. Ita ma Zubi haka take, amma kuma ita tana da tsayi da kuma ƙiba saboda ta fi Suhan cika. Hakan ya sa ta san kan tsiya duk mazan da ke zuwa cin abinci, musamman don suna kallon Suhan take ganin su a sauƙaƙe. Musamman ma wani mai suna Alhaji Sani mai kwalta da ya nace yana zuwa. Zubi ba irin wayo da wulaƙancin da bata masa ba, duk don ya nuna ko ma me zai iya yi in har zai samu ya taɓa jikin Suhan. Yau ake cin kwana 2 da tafiyan Kaftin Majid Abuja, ɓangaren Zara da Mom ma ba mai jin daɗin juna. Mom sosai ta soma gajiya da halin Zara, ga ɗabi'unta duk shi ya fi damunta. Saboda a ganinta Zara yanzu ya kamata a ce ta girma ta fara respecting ɗin mutane, ba ma iya surukarta ba kawai. Tun da ya tafi dama sun saba, shi yake kiranta, ba ruwanta da ta neme shi. A ganinta ma hakan ma takura, in yana nan ma takura mata yake, ballantana ya tafi ta ya za ta bi shi da kuma waya. Ana gobe da dawowar Kaftin Majid, Fa'iza ta gama haɗa plan ɗinta. Nan ma sai da ta sha cikin Zara sosai ta bugi cikinta. Ta harhaɗa sarƙaƙiya tana jira kawai ta ji an ce ya shigo Kaduna ta tura shi a ciki domin ya faɗa. Yau ma kamar kullum Alhaji Sani mai kwalta ya zo Royal Restaurant, wanda ya sanadiyar rashin samun lokaci tsakanin Zara da Zubi. Ga shi sai dare su Suhan suke kammala aikinsu. A haka suke ba ta labarin abin da ya faru da ita da Baba a kan kuɗin asusu. Zubi kam ba ta ji daɗi ba don har hawaye sai da ta yi, abin ya mata zafi sosai. Can da suka kai hanyar rabuwa kowa zai yi gidansu. Bai ƙawar Suhan ta ce, "Kuma ki cire komai a ranki, ni na haƙura, kin ji?" Still suna kallon juna suna riƙe hannayen juna. Kallon minti 3 Zubi ta yi mata ta ce, "Come on Suhan, zo ki ji wani magana." Ta matso ba tantama kuskus ta yi mata a kunne.
Sai dariya da shewa ya biyo baya, suka tafa suka runguma juna. "Sai mun haɗu goben," Suhan ta faɗa da ƙyar cikin dariyar mugunta, kowa ya yi hanyarsa. Ƙarfe 12:30 na safe a Stay Classy Boutique. Kamar yadda Zara ta saba, ta sha peach Italian suit mai ɗauke da baƙin riga ta ciki da heavy make-up da ta yi gaba ɗayanta ta fito. Sai ka ce a kwamfuta aka yi mata. Shiru ne ya ratsa wajen, kowa na kan abin da ya dame shi. Can Fa'iza ta jefe ta a taƙaice. "Ƙawata, ya ci a ce yau ki koma gida ki tarbi kaftin fa." "Haba ke, kin fiye wasa Fa'iza, kina tsokana ta ne ko? Ko dai neman tsokana?" cewar Zara ba tare da ta ma juyo ba. "I'm serious mana, ko minti 10 ne ai ya kamata ki bashi." "Ba zai yiwu ba Fa'iza, wai bangon duniya ya je ne, ni fa na gaji." Nan ta ɗago idonta mai shaƙe da wani long lashes da ta sa ta dube ta. "Akwai mutane a gidan za su yi mai barka da zuwa, ba sai na je ba na tabbata. A nan kam gaskiya ina da abubuwan da zan yi da yawa." Fa'iza ta taɓe baki ta yi shiru na kamar minti 5 tana danne-danne. Wani message ta karanta a wayarta can ta ce, "Zan iya amfani da wayarki?" Zara ba ta kula ba ta miƙa mata waya. Scrolling kaɗan ta yi kan namba ta shiga tura saƙon ta soma typing. Ba wani abu ta rubuta ba, shine "Ka zo inda muka saba haɗuwa, sannan ina da wani mamaki da zan baka mai hubbi, don Allah ka zo. Room 5 za ka zo Maina Guest Inn, surprise ɗin ne zan baka a can. Daga Zara MG." Fa'iza ta danna ta aika, sannan yana nuna mata message ɗin ya tafi ta ɗauka ta goge message ɗin cikin murna da farin ciki. Kamar yadda Zara ta saba ba ta kula ba ta amsa ta ce kanta na kan screen ɗin kwamfutar, ba ta damu da abin da Fa'iza ta yi ba. Tunda yanzu ta fi kowa sanin MJ gaba ɗayan shi a yunwace yake da ita, ya amince cikin son ransa su biya ma juna buƙatarsu, ko kuma ta yi blackmailing ɗin shi da sharrin cewa yana saduwa da ita ne, ta san yadda yake son Zaransa, tabbas zai amsa gayyatanta. Kawai tarkon da ta ɗana mai kenan idan ya je inda ta buƙata da ya je. Washegari ƙarfe 8:46 na yamma, Alhaji Sani mai kwalta ya nuna a kan screen ɗin Zubi. "Hello," ta faɗa murya a kashe amma fuskar ta ɗauke da murmushin ƙeta. "Gimbiyata, yanzun nan zan tura miki rabin kuɗin tunda na ga da gaske kike yi." Tsaki Zubi ta yi ta ce, "Aikin banza Alhaji, na ɗauka za ka ce kuɗi ya shigo ne. Ka san dai idan na gani sai na san kana yi ko? Kuma Suhan yanzu haka ta shirya kai fa take jira. Me isa ba za ka turo yanzu ba?" ta faɗa a sakalce. Bakinsa na ɓari, "Haba haba, dakata mana gimbiyata. Wani har yau za ki faɗa haka ba da gaske nake ba? Wata na 6 ban cin abincin gidana da kyau ba sai a shagonku duk don na samu Suhan. Yanzu tsaya, ga shi zan turo rabi, 15,000 ne. In ta zo na ganta ido da ido zan cika miki sauran rabin kuɗin, kin yarda?" Ya yi kawai Zubi ta iya cewa sannan ta kashe wayarta. Ko minti 5 bai ƙara ba ta ga alert ɗin 15,000 cas ya shigo. Zubi ta ɗauke wayar ta kai ma Suhan a nan wajen service area. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Sakamako, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi.
Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa.